'Yan Jibiya suka gayyato ɓarayi su zo su taimake su su kori kastan da kan hanya. Yau sun gama korar kastan sun koma kan 'yan Jibiya. Because su suka gayyato ɓarayi. Ma za ni Jibiyan da kaina. Duk wani wanda yake da hannu a Jibiya, muna da labarin wanda su gayyato su da waɗanda suke kiransu a waya. Jama'a a sani cewa ba wani mutumin da zai taso daga dajin Dumburu ko Kwanar Jaja ko ma dajin Ɗinya ya zo ya ɗauki wani mutum a cikin garin Katsina ko a cikin garin Batsari in ba da ɗan garin. Kada mu jagwalgwala abin mu ce ai Fulani da aka yi zaman lafiya da su, su suke wannan abu. A'a, kiransu ake yi. Mutanen da ke zanne da mu cikin gari su ne suke kiran Fulani su su ɗauki mutane su aje su ba su kuɗi su raba. Idan ka ce ba za ka yi asarar ɗan yatsa ba don sauran jiki ya rayu, to kana iya rasa hannun gaba ɗaya ko ka rasa jikin gaba ɗaya. Yau a wata ƙaramar hukuma an koma waya ake yi cewa ka kawo ko mu zo. Wanda ke yawo da wayar na 'yan cikin garin da suke yawo da waya. Lalata ta baro daji ta komo cikin garuruwa. Wannan abin da aka yi ya tada wa Fulanin da suka yi da azan na lafiya hankali. Yanzu muka taso da mitin da Fulani daga Sabuwa, daga Safana, daga Ɗandume, mai suka ce da kyar suka zo nan domin an ce masu sasanci ya ƙare ba shi, suna gudu, in sun zo nan za a kama su. Yau duk labari yake duniya cewa shirin da ake Katsina ya wargaje. Ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Kuma ya kamata mu kanmu mu yi wa kanmu adalci, mu kalli menene muke yi. Duk masu zuwa su ɗauki mutane na kidnapping ɗin nan ba daga daji suke zuwa, in sun zo daga daji kiransu ake. Kuma ku kanku 'yan jarida a nan an yi hira da wa'anda aka yi kidnapping da yawa wanda su ne suka kira su daga daji suka zo. Yanzu duk barayin nan da muke da su na cikin gari suna ina? Sun zama su ne masu kiran barayin daji su zo ku ɗauki mutane ko abin. Kuma zaman lafiya da muka yi da Fulani na daji, ai ba duka Fulanin na daji suka yadda ba. Akwai wanda ba su yadda ba, tunda ba su taɓa zuwa inda ake ba. Amma akalla mun samu kashi 80, kuma ko lokacin da muke zagayawa na gaya wa mutane akalla mun samu kashi 80 bisa ɗari na mutanen da suke wannan abu sun bari. Kuma mu sani cewa tun ɗan adam, in quoting abin da wani boss na James Bond ya ce, ɗan adam ya je duniya, duniyar wata, ya ma wuce duniyar wata yanzu. Amma ɗan adam bai isa ya hana laifi ba. Ya ce kwata-kwata gashi ya kafa laifi, a'a. Dole in an kafa laifi, in an kowa gama laifi, da ba shari'a, da ba jami'an tsaro.